Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, sannunmu da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da muke kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku halin da duniya take ciki dangane da wannan annobar ta mashaƙo ko kuma coronavirus, wadda aka kira kuma COVID-19. A cikin shirinmu na jiya wanda muka gabatar a jiya Litinin 4 a 6 ga watan 4 shekara ta 2020, mun yi ma masu kallon alkawalin cewa a yau Talata 7 ga watan 4 shekara ta 2020 cewa za mu kawo muku sabbin batutuwa dangane da halin da duniya take ciki a kan yaƙi da wannan cutar. Kuma da izinin Allah a yau mun sake gayyato jerin wasu 'yan jaridu da masana waɗanda za su taya mu baku labarin abin da duniya take ciki dangane da wannan cutar. Tare da niya akwai a gugan naku Malam Abubakar Ahmad, wanda shine sakataren ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ma'aikacin kamfanin dillancin labarai na ƙasa. Malam Abubakar, muna yi maka barka da zuwa.
Ma Ɗahiru, barka da warhaka. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai kuma ɗan jarida kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, wanda shine shugaban wannan kafa ta talabijin ta Standard Voice, wato Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna yi maka barka da zuwa a wannan shirin.
Ɗahiru, ina godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Masu mu dai, kamar kullum ni Ɗahiru Sama'ila Mafara zan jagoranci gabatar da wannan shirin. Ba kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, akwai sako na musamman wanda muke so masu kallon mu su kalla domin ba da wata gudunmawa ta wani ɓangare dangane da yaƙi da wannan cutar ta mashaƙo. Sai a kalli wannan saƙon.
Ga kira ga mutane bai ɗaya. Coronavirus cutar da ta addabi duniya. Mu kiyaye tsafta, lafiya ce jarin rayuwa. Wai mecece corona? Ana ta faɗa mu jiya. Cuta ce 'yan uwa, gashi nan ta addabi duniya. Ba dabba ba mutane, ana iya ɗauka bai ɗaya. Hanyoyin numfashi take bi, ba ta barin ɗaya. Bayyana ta jikin mutum sati 2 ba ta yin ɗaya. Amma kuma na ji waɗansu mutane na ta hayaniya. Sun ce cutar ma wai ƙarya ce, ba ita duniya. Wasu sun ce wai baƙar fata ba ya yi gaskiya. Na ji an ce ba ta kama musulmai, an saki gaskiya. Ita annoba idan har ta zo ba ta yin wariya. Kuma ɗauki matakin kare kai, magana kan gaskiya. Ta yaya wai ake ɗauka? Ki faɗa mana 'yar uwa. Da me ita in ka haɗa jiki za ka iya kamuwa. Ko ai atishawa in kana gun sai ka yi kamuwa. Ko da tari mai ita in yayi sai ta yi yaɗuwa. To menene alama na cutar tun da kina gani? Likitoci sun ce da akwai ciwon kai kun gani. Da akwai kuma zazzaɓi har mura in ta yi tsanani. Ciwon ƙirji da limoniya har koda na jini. To yaya za mu kare kanmu gudun yin kamuwa? To a farko tsafta ita ce jigon kuma garkuwa. Wanke hannunka da sabulu, cuɗa ku na saruwa. Atishawa, tari, sanya tishu don kare 'yan uwa. A kiyaye kai hannu a baki da hanci, idanuwa. Da akwai takunkumin rufe hanci kusa da garkuwa. A nemi abinci mai kyau, a sha 'ya'ya na itatuwa. A tsaftace duka abin da ake ta taɓa shi da hannuwa. Matattakala ta bene da ƙofa har da abin hawa. Haɗa tebur, kujera na ofis kafin kai hawa. Daga kun ji alamomin mu na baya za su yi wanzuwa. Garzaya gun likitoci, faɗa musu me ke faruwa. Shin wai da akwai maganin ta ne? Ki faɗa mana 'yar uwa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shirin na yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice ke ɗaukar nauyin kawo ma masu kallon mu A kullum domin wayar da kansu da ilmantar da su akan halin da duniya take ciki dangane da musamman yaƙi da wannan cuta ta mashaƙo. Malam Ibrahim, na ga ka kwaso takardu da dama yau. Da farko dai ya kamata ka yi wa masu kallon mu a musamman bayani dangane da ƙididdiga ko alƙaluma dangane da adadin mutanen da suke ɗauke da wannan cutar da kuma waɗanda suka rasa rayukansu, musamman da kuma waɗanda a halin yanzu ake ganin sun samu waraka wannan cuta.
To, kamar yadda masu kallonmu suka ko kuma suke bibiye da wannan shiri, kullum muna ƙoƙarin faɗakar da ku halin da ake ciki. Yau ɗin ma za mu faɗakar da ku dangane da halin da ake ciki game da wannan cuta da ƙoƙarin da al'umma da kuma gwamnatoci da hukumomi suke yi na tabbatar da an kawar da ita. To, kamar yadda ka tambaye ni, Malam Ɗahiru, yau Talata 7 ga watan 4 na shekara ta 2020, da misalin ƙarfe 4 da minti 16, adadin waɗanda aka tabbata suna ɗauke da wannan cuta sun kai 1,386,280 A duniya baki ɗaya su ne suke ɗauke da wannan cuta a daidai ƙarfe 4 da minti 16 na ranar Talata, na wato 7 ga watan 4 na shekara ta 2020.
a duniya.
Sannan waɗanda suka mutu kawo wannan lokacin na ƙarfe 4 da minti 16 a sabili da wannan cuta sun kai 79,022 a duniya baki ɗaya su ne suka mutu a sabili da wannan cuta. Sannan waɗanda suka samu warkewa daga wannan cuta bayan sun kamu da ita a duniya baki ɗaya da ƙarfe 4 da minti 16 na ranar ta Talata ɗin nan su ne 297,379. Waɗannan su ne ainihin alƙaluman da aka samu daga ƙarfe 4 da minti 16 na wannan rana ta Talata, Malam Ɗahiru.
To, Malam Ibrahim, akwai bayanin da za ka yi mana musamman wanda zai nuna yadda tsarin ƙasashen duniya waɗanda suke ɗauke da wannan cuta, alal misali a ce wannan ƙasa ce take bi ma wannan, wannan take bi ma wannan?
Eh, to ka san ita wato hukumar kula da kiwon lafiya ta duniya, wadda a turanci ake ce ma WHO,
Na'am.
Ta yi wani tsari na ɗaukar alƙalumma daga kowace ƙasa ta duniya inda ake fama da wannan cuta. Waɗannan alƙalumma da zaran an samu ƙari a ƙasa sukan fita ga jadawalin da ita hukumar kula da kiwon lafiya ta duniya ta yi. To, da misalin ƙarfe 4 ɗin nan da minti 16, jadawalin na hukumar kula da kiwon lafiya ta duniya WHO ya nuna cewar ƙasashe shida suke kan gaba a duniya baki ɗaya dangane da ita wannan cuta. Wato adadin mutanen da suke ɗauke da ita da waɗanda suka mutu da kuma ainihin sabuwar kamuwa. Saboda haka waɗannan ƙasashe kuma ga yadda ita hukumar kula da kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya WHO ta tsara su. Ta ce ƙasar Amerika ita ce ta farko wato wajen jerin sunayen ƙasashen da suke kan gaba a wannan cuta.
Na mutanen da suke ɗauke da wannan cuta.
Na'am. A ƙasar Amurka da ƙarfe 4 da minti 16 na ranar Talata tana da mutane 380,432 waɗanda suke ɗauke da wannan ƙwayar cuta ta coronavirus. Sannan kuma a lokacin na ƙarfe 4 da minti 16, adadin mutanen da suka mutu a ƙasar ta Amurka sabili da wannan cuta sun kai 11,889. Sannan kuma waɗanda suka samu warkewa daga wannan cuta bayan an masu magani a ƙasar ta Amurka 21,230. Sannan sai ƙasar da take bi mata ita ce ƙasar Spaniya, wato Spain. Ita kuma ita ce ta zo ta biyu a ranar ta Talata, tana da mutane 140,000 da kuma 511.
waɗanda ke ɗauke da cutar ta coronavirus a ƙasar ta Espanya.
A ƙasar
Sannan kuma adadin waɗanda suka mutu a daidai wannan lokacin na ranar Talata sun kai mutum 13,897. Sannan kuma waɗanda suka samu warkewa daga wannan cuta a ƙasar ta Spaniya sun kai 43,208. Sai kuma ƙasa ta uku wadda ita ce take bi ma ƙasar ta Spaniya, ita ce ƙasar Italiya. Ita ƙasar Italiya tana da waɗanda suke ɗauke da cutar a daidai wannan lokaci na ƙarfe 4 da minti 16 da yawansu ya kai 135,586, adadin waɗanda suke ɗauke da ita wannan ƙwayar cuta ta coronavirus a ƙasar ta Italiya a ranar ta Talata. Sannan mutanen da suka mutu a ƙasar ta Italiya a ranar daidai ranar Talata ɗin su ne 17,127. Sannan mutum wato 24,392 suka samu warkewa daga kamuwa da wannan cutar. Sai ƙasa ta huɗu wadda ke bi ma ƙasar ta Italiya ita ce ƙasar Jamus.
Watan Germany.
Jamus. To ita ƙasar Jamus, adadin mutanen da suke ɗauke da wannan ƙwayar cuta a daidai wannan lokaci na ƙarfe 4 da minti 16 na ranar Talata ɗin, 7 ga watan 4 na 2020, su ne mutum 105,519. Sannan mutum 1,902 suka mutu. Sannan waɗanda suka warke sun kai 36,000 da kuma 81. Sai ƙasa mai bima ita ƙasar ta Jamus, wadda ita ce ƙasar Faransa. Ƙasar Faransa a ranar Talata ɗin tana da adadin mutanen da ke ɗauke da wannan ƙwayar cuta da yawansu ya kai 98,010. Sannan Da mutum 10.
mutum 10.
Sannan mutum 8,111 sun mutu. Sannan mutum 17,250 suka samu waraka daga cutar ta coronavirus a ranar Talata ɗin. Sannan sai ƙasa ta ƙarshe daga cikin jerin ƙasashe shida masu wanda suke kan gaba da wannan cuta, wadda ita ce ƙasar China. Kasan ƙasar China a nan ne shi wannan ciwon ya samu asali.
Na'am, na'am.
To a ranar Talata 7 ga watan 4 na shekara ta 2020 da misalin ƙarfe 4 da minti 16, adadin waɗanda suke ɗauke da ƙwayar cutar a ƙasar ta Sin, wato China, sun kai 81,740. Sannan kuma mutum 3,331 suka mutu. Sannan waɗanda suka warke sun kai 77,167.
A ƙasar
Wato kaga ita ƙasar ta China ga alamu
Ko jiya alƙaluman musamman na mutuwa haka suke.
Yawwa, to kaga cewar ita ƙasar ta China tana ƙoƙari wajen azama, tana azama wajen tabbatar da cewar ta kawar da ita wannan cuta daga ƙasar tata, domin adadin mutanen da suke ɗauke da shi bai ƙaru ba.
Bai karu.
Yawwa.
Asali ma yana rage.
Yana ragewa. Yawwa, to.
Sannan adadin waɗanda suka rasa rayukansu kuma baya karuwa.
Yawwa, baya karuwa.
To Malam Ibrahim, barka da fama.
To madalla.
Wani batu da ya jan hankalin mutane, musamman magana gwajin a wannan allura ta wannan cuta da ake ta magana za a yi a nahiyar Afirka. Ina aka kwana akan wannan batu?
To wannan takaddama ta kai takaddama babba, saboda an gayyato masana da kuma likitoci na duniya waɗanda suka shahara suka tattauna game da yanda za a gano wato allurar rigakafin ita wannan cutar. Kuma an zauna a zauren hukumar kula da kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya aka tattauna, inda waɗansu daga cikin masana kimiyya da kuma likitoci suka ce nahiyar Afirka ce ya kamata a yi gwajin ita wannan allurar rigakafin wannan cuta ta mashaƙo, wanda abin ya ga aka ga cewar kamar cin zarafi ne ga ƙasashen Afirka, saboda ana ganin kamar ita ce baƙar fata, ba ta da tasiri, ba ta da tarihi, saboda haka a zo nan a yi gwaji. To wannan ta janyo takaddama a duniya baki ɗaya, inda aka yi Allah wadai da su waɗannan likitoci Da masana, inda har shi babban darakta na ita hukumar kula da kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya zo ya yi Allah wadai.
Wato WHO.
WHO ya zo ya yi Allah wadai da waɗannan masana da likitoci da suka yi wannan batu, ya nuna rashin jin daɗinsa da damuwarsa da cewar wannan batu da suka yi bai dace ba, kuma ya ce babu yanda za a yi a yi gwajin wannan allurar rigakafi a nahiyar ta Afirka, kuma ba za a taɓa yi ba, ba zai taɓa amincewa a je nahiyar ta Afirka a yi wannan gwaji ba.
Musamman ma da yake cutar ba ta shigo Afirkan kamar wayannan ƙasashen ba.
Kamar yadda ta shiga ƙasashen na Turawa.
Idan ka dibi alƙaluman da shi Malam Ibrahim ya faɗi, har yanzu Najeriya ko Afirka gaba
Ga su nan, ƙwarai kuwa.
Afirka ɗin ma bata shiga ba.
ɗaya Ba ta shiga a cikin
Yawa, ai ina ganin nahiyar Afirka gabaki ɗaya, gabaki ɗayan waɗanda suka kamu da wannan cuta a nahiyar Afirka 7,000 da 'yan kai ne.
Tana can ƙasa.
Sannan kuma waɗanda suka mutu a nahiyar ta Afirka mutum 300 ne.
Mutum 300 ne.
To kaga bai kamata a ce
A zo a yi wannan gwajin.
A zo a yi wannan gwaji a nahiyar ta Afirka ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
In har gwajin ya kamata a yi, can ya kamata a yi shi. To wannan dai takaddama kaji yanda aka yi, kuma ita Majalisar Ɗinkin Duniyar gaskiya ta
Ƙwarai da
Dakatar da wannan.
Ta ƙi amincewa da wannan, ta Allah wadai da shi, kuma ta ce ba za ta yadda a yi wannan ba.
Allah wadai da shi. To Malam Ibrahim, Har ila yau wani batu da muka ga ya ɗauki hankalin duniya shine magana Prime Minister Ingila, wanda aka ce wannan cutar ga alamu ta ci zarafinsa sosai.
Na'am. Eh, ƙwarai, shi Prime Minister.
To me ake ciki ƙasar Ingila?
Yawa.
Wato Boris
Boris Johnson.
Boris Johnson, Prime Minister Ingila Boris Johnson, gaskiya wannan cutar ta mashaƙo ta taɓa shi sosai, saboda mugun taɓin da ta yi mashi, har yanzu ma an kai shi asibitin da ke tsakiyar birnin London, kuma ba ma asibitin kaɗai ba, an sa shi a cikin wani sashe na asibitin da ake ce ma intensive care unit.
Wato inda ake ba da numfashi na gaggawa haka nan.
Yawa, to an sa shi wannan asibitin. Duk mutumin da an ka sa wannan sashe din, to harkar shi ko kuma rashin lafiyar shi ya ta'azzara. To har yanzu yana cikin wannan sashe na asibitin din da ke tsakiyar birnin London, saboda cutar ta taba shi fiye da yadda kake zato. Ya to sai kuma gwagwarmaya da cece kuce da ake yi cewar tunda har ya shiga wannan yanayi, ya kamata a ce wani shugaba ya jagoranci shugabancin gwamnatin ta ƙasar Ingila, wanda kuma wasu suka ce ba su yadda ba. Ka san jam'iyyu ne guda biyu, saboda haka ana ta takaddama a tsakanin su dangane da
Wasu ma sun ce ko bai magana shine shugaba.
Kwarai da gaske. To wannan shine ainihin babban rikicin da ake ciki a ƙasar ta Ingila a halin yanzu dangane da wannan batu.
To Malam Ibrahim, har ila yau dai kamun ka tafi.
Na'am.
Akwai wannan, ba shakka wannan cuta ana kallon ta gurgurta arzikin duniya. Ba mu san kawo yanzu menene zurfin illar da wannan cutar ta yi ma tattalin arziki.
To gaskiya wannan cuta ta gurgunta tattalin arzikin duniya ba ƙarami ba, saboda yanzu dai dukkan al'amuran kasuwanci na duniya sun dakata. Ba a shige da fice na kai kayayyaki a ƙasashe, kamfuna sun daina sarrafa kayayyakin da suke sarrafawa ana kaiwa ƙasashen waje. Sannan duk wata hulɗa da dangantaka ta tattalin arziki ta durƙushe. Bankuna ba sa samun ana kai kuɗi wurinsu. Sannan kasuwannin duniya ba a hada-hada, duk komai ya tsaya. Kamfanin jirage sun tsaya. Kamfanin da kawai suke aiki a halin yanzu shine kamfanin da suke samar da abinci da magunguna. To duk wani tunani da kake yi na gurgun tattalin arzikin duniya, wannan cuta ta yi shi. Saboda haka yanzu ma rashin yadda take ƙoƙarin kunno kai tsakanin ƙasashen duniya, inda wasu ƙasashen sun ɗauki sahun ƙin aminta da kayan wasu ƙasashen, cewa ko da an fita wannan matsatsin ba za su karɓi kayan wata ƙasa ba, saboda suna ganin kamar Kayan za a iya cusa cuta a cikinsu, wanda idan mutane suka saye a ƙasarsu wannan cutar za ta iya kamuwa da su.
Kamar na likitocin nan da aka ce za a kawo daga China zuwa
Yawwa.
Gashi
Najeriya.
Ana ta takaddama.
takaddama ita ma, Kwarai da gaske.
Ƙungiyar likitocin Najeriya ta ce ba ta yadda a kawo likitocin China ba, saboda su ma suna can suna tasu abin nan, kuma rashin yadda da aminci ya shiga tsakanin likitocin.
Kwarai da gaske.
Amma sai dai duk da haka ina ganin kamar ƙasar ta Najeriya ta nace kan cewar sai jagororin likitocin na ƙasar Sin sun shigo Najeriya domin su ba da shawarwari akan wani abu.
Amma dai an ce in sun shigo su ma sai an killace su.
Sai an killace.
Eh, sai an killace su.
Domin tabbatar da sati 2 domin tabbatar da lafiyarsu.
Yawa, sannan kuma sannan kuma jawabin da shi sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya ya dangane da shigowarsu, ya ce ba za a yadda su shiga asibitocin Najeriya ba su yi aikin likitoci. A'a, za su ba da shawarwari ne game da ainihin tunkarar wannan ciwo da ake yi. Saboda a cewar shi, ai ba su da lasin ɗin yin aiki
na asibiti.
Na asibiti a Najeriya.
Na asibiti A Najeriya.
Kwarai da gaske.
Saboda haka ko vizar da za a ba su ba visa ce da za ta amince su yi aiki a Najeriya ba. Don haka ya roƙi su ƙungiyar likitocin Najeriya da su kwantar da hankalinsu, wannan wani abu ne ake so a ji da gare su na ba da shawara, kuma da sun ba da shawara koma za su yi.
To Malam Ibrahim, za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. In mun dawo za ka ba mu bayani dangane da maganganun da ake na cewa akwai karamcin na'urorin da ake amfani da su wajen numfashi na marasa lafiya, Ventilators, wanda kamar yadda cikin bayanin ka faɗi cewa shi kan shi yanzu prime minister na ƙasa Birtaniya ɗin yanzu haka da su yake
wato ventilators. yana kan ventilators don bai iya numfashi.
To masu kallon mu za su so su ji bayani daga gare ka idan mun dawo takaitaccen hutun rabin lokaci, sai a dakace mu.
A shekara ta 2002, Allah ya jarabci al'ummar duniya da cutar numfashi ta SARS. Bisa ga bin umarnin masana da shugabanni da kuma dagewa da addu'o'i da 'yan Najeriya suka yi, Allah ya kuɓutar da mu daga wannan annobar.
Haka kuma a shekara ta 2009 Allah ya jarabci wasu ƙasashen duniya da wata cuta mai suna masassarar tsuntsaye. Hakan ya sa aka yi hasarar rayuka da dama. To amma saboda dagewa da muka yi da addu'o'i da kuma bin umarnin masana da shugabanni, Allah ya mana rangwame, wannan cutar bata shigo Najeriya ba.
Sai kuma a shekara ta 2012, sa'ilin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya jarabci wasu ƙasashen duniya da annobar wahalar numfashi, inda nan ma aka yi asarar rayuka da dama. Amma mu a nan Najeriya muka dage da addu'o'i da bin umarnin masana da shugabanni, kuma Allah ya amsa addu'o'inmu ya kare mu daga wannan annoba.
To yanzu gashi Allah ya sake jarabtar bil'adama da wata cuta mai suna coronavirus. Coronavirus cuta ce wadda take shaƙe numfashi kuma take kama hanci, ƙirji, maƙogwaro da kuma huhun bil'adama. Takan sa wanda ya kamu da ita ya kama wato atishawa da kuma tari. Wannan cuta ta coronavirus takan sanya zazzaɓi mai ƙarfi, hakan yakan halakar da wanda ya kamu da ita kai tsaye.
Haka kuma ita wannan cuta ta coronavirus tana saurin yaɗuwa a tsakanin bil'adama muddin dai aka yi hulɗa da wanda ta harba.
Don haka a kauce ma haɗarin kamuwa da wannan cutar ta hanyar
Haka kuma ku guji shiga cikin taro, ku guji gaisawa da mutane barkatai, muddin ba a wanke hannuwa da man sanitizer ba.
Saboda haka da ni da kai da ke da ku da mu, mu taru mu kai duk wani rahoto da muka gani mai kama da cutar coronavirus ko kuma ciwon zazzaɓin bera, wato Lassa fever. Mahukunta a jihar Zamfara sun ba da lambobin da za a kira su da zarar an ga alamomi na irin wannan cutar a cikin al'umma.
Lambobin da za a kira su ne
081 65 40 86 96.
080 6303 53 85.
Ko kuma ka kira 081 0500 9888.
Coronavirus, coronavirus, coronavirus.
Bahaushe yakan ce idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Ka taimaka domin kawar da wannan cutar ta coronavirus a cikin al'ummarmu ta jihar Zamfara da kuma Najeriya baki ɗaya.
Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kada dai a sha'afa, ana sauraron shirin yaƙi da cutar mashaƙo wadda tashar gidan talabijin ta Standard Voice ke ɗaukar nauyin kawo masu kallon mu kullum domin faɗakar da su halin da duniya take ciki dangane da yaƙi da ake da wannan cutar ta coronavirus ko kuma COVID-19. Malam Ibrahim, kafin mu tafi hutu kana ta yi mana bayani, kuma masu kallon mu mun yi alƙawalin cewa idan mun dawo hutu za ka yi mana bayani dangane da zarge-zarge da ake na cewa akwai ƙaramcin na'urorin numfashi ma musamman a duniya, wanda su ne ake tallafa aka taimaka wa waɗanda wannan cutar ta ci zarafinsu.
Ai Malam Ɗahiru, wannan ba zargi ba ne, hakika ne. Ko kuma an yi abin nan da buzu yake cewa da aka sa shi shuka gyaɗa. Ya ji sai ya jefa biyar a cikin rami.
Sa a baki ya ce tabbas.
Eh, ya jefa kwara ɗaya a cikin rami.
Sai ya jefa huɗu a baki.
sai ya ce Tammaha. Sai ya ɗauki biye ya kaɗa cikin bakin shi, sai ya ce tabbas. Haka ya ce yana tammaha, tabbas, tammaha.
Wato yadda ya sa cikin ƙasa tammaha ce aka yi.
Tammaha ce ake ba da tabbas.
Ba
So labarin mu tabbas ne.
Yau wato labarin mu tabbas ne, ba ainihin zargi ba ne. Domin idan ƙasar Amurka da ake ganin ita ce babbar ƙasar da ke duniya, wadda ana ganin komai tana da shi isasshe, yanzu ta shiga cikin ƙarancin wannan na'urar numfashi, wadda hatta kai ga shi shugaba Trump ya rubuta bil na neman majalisar ƙasar Ƙuduri na neman majalisar ƙasar ta bashi amincewar a sa kamfanin nan da ke ƙera motoci na GMC ya ƙera ita ventilator ɗin guda 1000.
Wato ƙuduri. 1000 guda.
Guda 1000, ka duba ƙasar Amurka. Guda 1000, kuma sai majalisar ƙasa ta sa ta yadda da wannan ƙudurin. Sannan ita Najeriya, duk wannan batun da ake yi, an ce sai sati mai zuwa za a kawo guda 50.
Ba su shigo ba.
Ba su shigo ba ma.
Ba su shigo ba ma, guda 50. To amma sai dai alhamdulillahi, da nake kallon waɗansu shafuka na wasu masu hikima da basira, na ga kamar wani ya ƙera wannan na'urar ta numfashi, wadda kuma mai sauƙi, kuma yadda waccan take ba da numfashin, ita ma za ta iya ba da numfashin.
ita ma wannan
To kamar yadda na faɗa ma, wannan ba zargi ba ne, gaskiya ne akwai ƙarancin waɗannan na'urorin numfashi da ake sama waɗanda suke kame da wannan cutar, akwai ƙarancinsu a duniya baki ɗaya.
To madalla Malam Ibrahim, mun ji halin da duniya take ciki, bari mu sassauto cikin ƙasa Najeriya mu ji me ita kuma Najeriya take ciki yau.
To Najeriya ranar Talata ɗin nan da muke ciki har ya zuwa lokacin da muke 7 ga watan huɗu na shekara ta 2020, da kuma daidai wannan lokaci da muke gabatar da wannan shiri, a misalin ƙarfe 4 da minti 16 na wannan rana, muna da mutane 238 da suke ɗauke da wannan ƙwayar cuta ta numfashi ta coronavirus.
Yau 7 ga watan
Sannan kuma an samu mutuwa, mutum biyar sun mutu. Sannan kuma an samu mutum 188 Da 98 sun samu waraka daga wannan cuta.
Da 98. Asali ma an sallame su.
An sallame su daga asibiti. To wannan halin da ake ciki kenan. Sannan kuma Najeriya, a jihohin nan na Lagos da Ogun da cutar ta fi shafuwa, da kuma babban birnin tarayya Abuja, an ci gaba da kulle garuruwan, inda aka takaita zirga-zirgar jama'a, ba shiga ba fita a cikin waɗannan garuruwa, kamar yadda shi shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ba da umarni. Ana nan ana ci gaba da bin wannan umarni. Kasuwanni ba su sun kasance a kulle, Inda kawai suke buɗe kamfunan da suke samar da kayan abinci da magunguna. Su ne kaji halin da ake ciki dangane da wannan. Sannan kuma akwai takaddama da ake ci gaba da yi ta shigowar likitocin Sin Waɗanda na China, waɗanda wato gwamnatin Najeriya ta ce za ta kawo su domin su yi wani aiki na musamman.
Wato na China.
To ƙungiyar likitocin Najeriya sun ƙi amincewa da wannan, ana nan ana ta takaddama. Amma kuma ita gwamnatin Najeriya ɗin ta yi bayani game da aikin da su waɗannan likitocin za su yi, kamar yadda muka faɗa ɗazu cewar ba asibitoci za su shiga su yi aiki ba, za su gudanar da wasu ayyuka na musamman na ba da shawarwari game da yadda za a tunkari yaƙi da wannan cuta da kuma yadda za a shawo kanta. Sannan idan suka shigo Najeriya ma an ce sai an killace su, an yi masu gwaji, an tabbatar da cewar Ba su ɗauke da wannan ƙwayar cuta.
Ai, mun riga mun yi wannan.
To sai kuma ana ci gaba da rarraba kayan alatu ga al'umma, musamman kayan abinci a wuraren da abin ya fi ta'azzara da kuma wuraren da aka sa dokar hana yawo. Ana kai shinkafa, ana ba da kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta ce a ba da, duk ana nan ana ci gaba da shi. Sannan kuma akwai umarnin da gwamnati ta bayar na cewar tireloli ɗin nan 150 da hukumar hana shige da fice ta custom Ta custom ta kama, an ce a rabe su ga al'umma, musamman marasa galihu, domin su samu sauƙin tafiyar da rayuwarsu.
Ta fasa ƙwauri ta custom.
Sannan kuma an ce wato ministan tsaro na Najeriya, Bashir Magashi, shi ma an gwada shi, an gano yana ɗauke da ita wannan ƙwayar cuta. Sannan kuma jihohin Katsina da Niger sun ɗan sauwaƙa wannan doka ta hana zirga-zirga. Hasali ma sun ce ma'aikatansu za su koma aiki, kamar jihar
Kamar koma dai in ce sun koma.
Sun koma.
Yauwa, kamar jihar Katsina sun koma, jihar Neja ranar Litinin aka ce su koma.
Katsina.
To a taƙaice kaji abin da ke faruwa a Najeriya, malam.
To madalla Malam Ibrahim, an gaishe ka. Yanzu ka bar mu dawo jihar Zamfara mu ji halin da ake ciki. Malam Abubakar, Malam Ibrahim ya canye mana lokaci.
Ya canye mana lokaci.
Kwarai da
Ai kun san na daɗe ban shigo hilin ba ne.
Haka ne.
Kwarai da gaske. To wani hali ake ciki a jihar Zamfara dangane da wannan yaƙi da ake da wannan cuta?
To, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda a kullun dai har yanzu Zamfara, kamar yadda muke ta addu'a, ana ta tuba, ana ta roƙon Allah kada wannan abu ya shigo mana, har yanzu dai Allah yana ta karɓan tuban mu kuma da roƙon da muke yi. Babu wani alama na wannan cuta har yanzu din a jihar Zamfara. Sai dai wannan matakai da gwamnatin jiha take ɗauka, ita ma ta ci gaba da zayyanar da wayannan ayyuka nata, kamar feshi da muka yi magana nan cewa za a fara ranar Asabar da ta wuce, an ci gaba. Kuma yanzu an shishiga cikin ƙananan hukumomi, har wasu ƙauyuka ma sun fara samun wannan feshi da ake yi a cikin jiha, a faɗin jihar nan. Sannan wannan na'ura na gwaji wanda ake yi, an rarraba ta ga wasu muhimman wurare kamar hedikwatan 'yan sanda, kamar hedikwatan sojoji, kamar bakin kasuwa, tasha, duk akwai wannan na'urar. Sannan akwai an ajiye dam dam haka, ai tanki tanki na ruwa, domin in mutane sun zo da sabulun wanke hannu su wanke hannayensu.
Su wanke
Wannan abu an ajiye shi shi ma can mararraba na tsakanin jihar Zamfara da Katsina, jihar Zamfara da Sokoto, jihar Zamfara, haka dai.
Lalle ko yau mun yi magana da wani wanda ya shigo ya ce sai da ya wanke hannun shi.
Yawa, an kai manya
Da yake boba boba da ya ce kai, wai an aje, wai yanzu sai ka wanke hannu ka shiga Zamfara.
To an ajiye wayannan manyan tankunan da sabullan wanke hannu da kuma wannan na'uran gwajin.
Ƙwarai da gaske,
A to amma ba a sa abin man goge hannu ba?
Akwai mai.
Akwai man goge.
Akwai mai, akwai mai.
Dukkan wannan abubuwa da gwamnatin jiha ta Bello Matawalle alkawari, lallai an kakkai su wuraren nan.
Shi ma wangana nake faɗa maka ya ce ma hadda turare aka yi sa, wato ina ga man ne yake cewa.
Wannan man ne, Man ne, dan ka san fesa shi ake.
Yana da ƙanshi.
Yana da
kuma yana da ƙanshi.
Kuma yana da
Yana da ƙanshi.
Wasu suna cewa suna danganta shi da ƙanshin asibiti. Yawa, kuma kamar yadda aka ce wasu ma'aikata na wasu jihohi su koma nan, ka san daman gwamna ya ce mutane ma'aikata daga mataki na 12 abin da ya kasa su zauna gida, za a ba su kamar nan da sati 2.
Mataki
To wannan sati 2n ta kare, ya kare ne a ranar Juma'an nan da ta wuce. To wasu har sun koma aikin. Kaga kila mutane sun gaji da zaman gida.
Eh, ƙwarai da gaske.
To, Wasu sun koma bakin aikin su, amma dai sanarwar da gwamnati ta ba da a baya bayan nan Shine ma'aikatan ma'aikatar kuɗi su koma waɗanda aikinsu ya jiɓanci kamar batun harkan albashi da kuma abubuwa na yau da kullum na waɗanda suka shafi harkan kuɗi na cikin jiha. To kaga su ma sun je sun abin nan. Sannan kuma har yanzu akwai wannan damuwa ta mutanen ƙauyuka suna ƙyale motoci suna bin ɓarauniyar hanya suna komawa. Kamar yadda na faɗa yanzun nan, an kai waɗannan na'urorin, an kai sabulun wanke hannu, an kai abin gwaji a bodoji, a iyaka. To tunda akwai haka, kaga ana ƙyalewa kenan a shigo a wuce, ko ka fita daga Zamfara ko ka shigo. To tunda akwai wannan, duk wanda ya bi ta ɓarauniyar hanya to bai da gaskiya.
Ya kamata.
Ko wani mugu ne ko kuma yana ɗauke da wannan cuta. To ya kamata mutanenmu na ƙauyuka su tsaya tsayin daka su hana motocin nan. Ba wai mun ce su, kamar yadda muka yi magana jiya, kar su ɗauki doka a hannayensu su ce za su yaƙi mutanen nan. A'a, idan an zo wucewa su tare hanya su ce ba a wucewa.
su dai Sai su kira hukuma.
Sai su kira hukuma su danƙa su.
Ƙwarai da gaske.
To idan an yi haka, ina ganin za a samu ɗan sauƙin wannan abu. Sannan an ci gaba da samun gudunmawa. Kamar a kwanan nan, shekaran jiya ko jiya ne, wannan attajirin na Ƙaura, Sahabi Liman, ya kawo miliyan 2 da buhun shinkafa 50.
50.
Ya danƙa ma Kwamiti ɗin nan na masu karɓan kayan taimakawa mutane.
gwamnati.
Shi mataimakin gwamna shi ya karɓa. Shi ma kuma wannan shi Sahabin ɗan shi ya kawo wannan saƙo ya danƙa wa gwamnati, wato wanda ake kira Kabir cikin 'ya'yan shi. To ka gani mutane, kamar kiran da muka yi, ya kamata attajiranmu su ci gaba da kawo wannan taimako, domin in aka ce mutane su zauna a gidajensu, suna da buƙatan wannan taimako na kayan abinci. Kamar yadda muka nuna a nan baya, kwanakin baya, shine wasu daman sai sun fita, a ranar da suka fita suke samun abin da za su ci na wannan ranar. To kaga wannan akwai buƙata ƙwarai da gaske mutane su kawo musu wannan gudunmawa. Sannan kamar yadda aka yi maganar tattalin arziki, wanda shi Alhaji Ibrahim ya mana bayani a duniya baki ɗaya da kuma wasu ɓangarori na Najeriya. A nan Zamfara, duk da dai tattalin arzikinmu ba wani abu ba ne mai ƙwari sosai, to amma dai lallai mutane na zuwa kasuwanni, ana hada-hada na kasuwanci. Gwamnati bata hana ba, sai dai an ƙara kira ga mutane cewa wannan abin da ake cewa a ɗan bar tsakani, kamar yadda kake kore ni nan ɗazu, cewa a ɗan bar tsakani na mutum da mutum.
Ai ba ni na ce ba.
Kai ka Amma dai ko a nan ka ce matsa ma.
Ba ni na ce ba. Wannan umarni ne na jami'an hukumar lahiya da kuma kwamitocin da gwamnatoci suka ba da shawarwari ce a yi.
Tunda har bai ma sa takunkumi ba.
Ban sa ba.
Ka gani yau, to ai da mun hana shi ne dan ya ga shi kaɗai yake sa. To a kasuwanninmu a nan Zamfara, lallai an sami mutane suna bin wannan ɗan ƙa'idan, sannan kuma ana hada-hada na kasuwanci. Komi na tafiya lafiya ƙalau. Sannan akwai wannan abubuwan dai na wanke hannu da sabulu da wannan na feshin.
Na ga ma
Alhamdulillah, yanzu dai an samu sauƙi nan
sosai. Na ga ma nan Standard Voice da na zo aka ce mini ai sai ka wanke hannu.
Ai yanzu baka shigowa nan sai ka wanke hannu, ko wane ne kuwa.
Sannan an fesa mun man goge hannu.
Kuma wani abun burgewa na Standard Voice da aka ajiye a nan shine kusan dukka da yake nan wuri ne na kaman kasuwanni ne, shaguna ne manya-manya.
Ƙwarai.
To in ka kula zaka duk babu wannan abu a ƙofofin shagunan. To na Standard Voice ɗin duk jama'an suna zuwa nan
suna wanke hannu.
A to ai ni da na shigo, bayan ma na wanke hannuna daga waje, na shiga ciki, sai kuma ita manaja ta ce, "A'a, tsaya a ƙara hesa ma wani abu."
Ƙwarai kuwa.
Na ce wai ko an ce
miki da channel nake. Dan ba a bata abun gwajin nan ba ne, da sai ta gwada ka tukuna.
To masu kallon mu dai, saboda ƙarancin lokaci, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau. Sai kuma gobe Laraba in Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri, musamman da wasu sabbin batutuwa dangane da yadda duniya ke fama da yaƙi da wannan cuta. A madadin baƙin nawa, Malam Abubakar Ahmad da kuma Alhaji Ibrahim Dosara, ni da na shirya na gabatar, Ɗahiru Sama'ila, ke cewa sai gobe idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin